Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin labarun mako. Kamar yadda muka saba, za mu kawo muku waiwayin manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi. Matatar man fetur ɗin Warri da ke jihar Delta da ka iya tace ganga 125,000 a rana ta koma bakin aiki a halin yanzu. Shugaban kamfanin man fetur ɗin Najeriya NNPCL Mele Kyari ne ya bayyana hakan yayin rangadin duba matatar da ya gudanar a ranar Litinin. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi tir da karramawar sojin da aka yi wa Seyi Tinubu, ɗa ga shugaba Bola Tinubu, inda ya bayyana hakan da zubar da mutuncin daɗaɗɗiyar al'adar rundunar sojin Najeriya. Ya ƙara da cewa an ware irin wannan karramawa ce ga fitattun jami'an gwamnati, sannan ya zargi ƙungiyar da yin zagon kasa ga mutuncin rundunar sojin Najeriya. A ranar Talata ne gwamnatocin Najeriya da Australia suka buƙaci 'yan ƙasashensu da su sake nazari gabanin tafiya ƙasashen. Cikin wata sanarwa da mukaddashin mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Najeriya, Mr. Kimiebi Ebienfa, ya ce bisa lura da rahotannin nuna wariya, cin zarafi da zagin baki 'yan ƙasashen waje da kyamar musulmai, ya zama wajibi mu sanar tare da nuna wa dukan masu shirin tafiya ko ma 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasar hatsari da za su iya fuskanta na yiwuwar barkewar rikici a wasu birane. Haka zalika, sanarwar ma'aikatar harkokin waje da kasuwancin ƙasar Australia ta kafa hujja da halin rashin tabbas a yanayin tsaro da ayyukan ta'addanci da garkuwa da mutane da kuma yiwuwar barkewar tarzoma a matsayin dalilan ba da shawarar. A ranar Talata al'ummar duniya baki ɗaya suka gudanar da bikin shiga sabuwar shekara kamar yadda suka saba. Dimbin 'yan Najeriya, musamman Kiristoci, sun shafe sa'o'in ƙarshen na 2024 a majami'u inda suka gudanar da addu'o'i da wake-wake da raye-raye tare da ihun muna murnar sabuwar shekara a daidai lokacin da babban hannun agogo ke hawa kan minti guda kafin shiga 2025. Ministan harkokin wajen Benin ya gayyaci mukaddashiyar jakadan Nijar a Cotonou domin bayyana ɓacin ran gwamnatin ƙasarsa dangane da zargin da shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar, Janar Abdurrahman Tiyani, ya yi na cewa mahukuntan Benin na da hannu a abin da ya kira yunkurin haddasa hargitsi a Nijar. Kungiyar kwadagon Najeriya ta dage kan cewa wajibi ne gwamnatin tarayyar ƙasar ta janye kudurorin neman gyaran dokar haraji daga gaban majalisar dokokin ƙasar. A sakonsa na murnar shiga sabuwar shekara ga 'yan Najeriya, musamman ma ma'aikata, shugaban NLC na ƙasa Joe Ajaero ya ce buƙatar janye kudurorin ta taso ne bisa la'akari da walwalar ma'aikatan Najeriya. Haka dai shi ma shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sha alwashin magance wahalhalun da ake fama da su a halin yanzu, musamman hauhawar farashin kayan abinci da magunguna a faɗin ƙasar, ta hanyar kaddamar da kamfanin bada lamuni na ƙasar. A sakonsa na murnar shiga sabuwar shekarar 2025 ga 'yan Najeriya a ranar Laraba, shugaba Tinubu ya ce matakin zai bunkasa sarrafa muhimman magunguna da sauran bukatun kiwon lafiya a cikin Najeriya a sabuwar shekarar. Gabanin zaɓen 2027 da ke tafe, ɗan takarar shugaban kasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour Peter Obi ya ce har yanzu ba su kai ga cimma yarjejeniyar haɗewa tsakanin PDP da NNPP da ma wata jam'iyya ba. Tsohon gwamnan jihar Anambra ya bayyana hakan ne da safiyar Alhamis yayin ganawarsa da manema labarai akan halin da ƙasa ke ciki. A jihar Zamfara, al'ummomin ƙauyukan Adabka da Mallamawa sun gwabza faɗa da 'yan bindiga har suka samu nasarar kwato wasu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su, duk da cewa an samu asarar rayuka a kowane ɓangare. A yayin wani gumurzu da aka yi tsakanin jami'an tsaron haɗin gwiwa da al'ummomin ƙauyukan Adabka da Mallamawa da wasu makwabtansu a ƙaramar hukumar Bukuyum ta jihar Zamfara, an kwato wasu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su, an kuma samu mutuwar mutane daga ɓangarorin biyu. Hukumomi a birnin New Orleans na Amurka sun bayyana cewa mutane 14 suka rasa rayukansu kuma fiye da 30 suka jikkata a lokacin da wata mota ta afka cikin dandazon jama'ar da ke kan titin Bourbon. Mutumin da ya afka da motar ba Amurki ne mai suna Shamsuddin Jabbar. Jabbar na ɗauke ne da tutar ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ta duniya ISIS, a cewar hukumar FBI mai yaƙi da manyan laifuffuka a Amurka. A ranar Juma'a, shugaban Ghana mai barin gado Nana Akufo-Addo ya gabatar da jawabinsa na ban kwana ga al'ummar ƙasar, inda ya ce zai bar ƙasar fiye da yadda ya same ta. Jawabin nasa na cike da alfahari kan ƙoƙarin da ya ce ya yi duk da kalubalen da ƙasar ta shiga a cikin wa'adinsa da suka hada da barkewar cutar annobar corona.
Da mayaƙin Ukraine da Rasha. Takaitattun labarun makon kenan, sai wani mako idan mai duka ya kai mu. A madadin duk wanda suka dafa muku kawo muku wannan shirin, ni Victor Matthias ke cewa a wuri lafiya. Wassalam.